Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Wanda kamar yadda sanarwa ta gabata, cikin yardar Allah a cikin shirin namu na wannan rana, mun karɓi bakuncin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato Abba Al-Mustapha, wanda cikin yardar Allah da shi ne za mu kwashe kusan kimanin sa'a guda muna tattaunawa akan wannan mukami da Allah ya bashi da kuma tanade-tanaden da ya yi wa ita a masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano da kuma tsare-tsaren da ya zo da su wannan sabuwar hukuma ta tace fina-finai wanda Allah ya bashi shugabancinta a wannan karan. Kafin mu je mu ji takaitaccen tarihin ita kanta kafuwar wannan hukuma, za mu wa babban bakonmu maraba lale marhaban da shigowa a cikin wannan zauren namu. Alhaji Abba, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, barka da shigowa, da fatan ka shigo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To, masha Allah, kamar yadda na shaida muku, Abba Al-Mustapha ba bako ba ne a jihar Kano, a kuma cikin masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano da kuma siyasa a faɗin ƙasar nan, wanda yanzu Allah ya bashi shugabancin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Gabanin nan ita kanta hukumar tace fina-finai ta jihar Kano an kafa ta ne tun a shekara ta 2001 a matsayin martani ga buƙatar al'umma da suka yi na aiwatar da tsarin shari'ar musulunci a jihar Kano da kuma wasu sassa a arewacin Najeriya. Hukumar dai tana ɗaya daga cikin manya-manyan ma'aikatar yada labarai, harkokin cikin gida da wasanni da kuma al'adu ta jihar Kano. A lokacin da aka kirkiro hukumar, babban sakataren zartarwa na hukumar na farko shine Alhaji Ahmad Dahiru Beli, wanda ya riƙe hukumar a shekara ta 2001 zuwa shekara ta a Afrilun shekara ta 2003. Sannan kuma sai Alhaji Abdulkadir Abubakar Kurawa, shi kuma ya karɓi ragamar a shugabancin wannan hukuma a shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2007. Sai kuma Malam Abubakar Rabo Abdulkarim, wanda shi ma aka naɗa shi a matsayin babban sakatare a ranar 24 ga watan Satumba na shekara ta 2007, wanda daga bisani Alhaji Ahmad Dahir Beri ya sake dawowa ya karɓi shugabancin wannan hukuma a shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2011. Kana kuma daga bisani Alhaji ko kuma Malam Ismail na Abba Afa Kalla ya riƙe hukumar a tsawon shekaru 8 da shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2023. Sai kuma a wannan karo wanda yanzu ludayin ke kan dawo, wanda shine sabon shugaban hukumar ta tace fina-finai ta jihar Kano, wato Kano State Censorship Board, wato shine Abba Al-Mustapha, wanda shine a yanzu yake shugabancin wannan hukuma. Abba Al-Mustapha dai jarumi ne kuma producer a masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano. An dai haife shi a ranar 14 ga watan Satumba a shekara ta 1979 a unguwar Warure da ke karamar hukumar Gwale a nan jihar Kano da ke Najeriya. Abba Al-Mustapha ya halarci makarantar BUK Staff School, inda ya karatun firamare a shekara ta 1984 zuwa shekara ta 1989. Sannan kuma ya tafi makarantar gidauniya ta jihar Kano a makarantar inda ya yi karatun sakandare a shekara ta 1989 zuwa shekara ta 1992. Sannan kuma ya halarci makarantar sakandare ta Alhassan Umar ta Alhassan Usman Kano, inda ya samu shaidar kammala karatun makarantar sakandare a shekara ta 1995. Kana daga bisani Abba Almustapha ya yi karatun diploma, advanced diploma, digiri na ɗaya da na biyu a Jami'ar Bayero. Wannan shine takaitaccen tarihin Abba Almustapha, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Abba Almustapha, ga masu sauraron mu a daidai wannan lokaci wanda suka ji takaitaccen tarihin ita wannan hukuma da kuma kai kanka a matsayin sabon shugaban hukumar, masu sauraro za su ji tsare-tsare da kai wa ita Wannan hukumar tun bayan da Allah ya sa aka ambata ka a matsayin shugaban ita wannan hukuma, sannan kuma ka kama aiki gadan-gadan a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Duba da cewa masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano ta samu rarrabuwar kai tun bayan shigar siyasa cikin masana'antar, wanda ana gani cewa duk wanda aka ɗauko a cikin masana'antar aka bashi wannan hukuma yana amfani da ra'ayi na siyasa domin cizgunawa wasu ko kuma farantawa wasu. Za mu zo mu ji waɗanne tanadi kai na ganin cewa ka haɗe kan masana'antar ko kuma 'ya'yan masana'antar ita kanta Kannywood ɗin kafin mu zo ga ita hukumar da Allah ya baka riko ta Kano State Censorship Board.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a karo na biyu. Ɗanku ne, ƙaninku, jikanku, masoyinku, Abba Al-Mustapha, haifaffen garin Kano, mai alfahari da jihar Kano. Allah cikin ikonsa, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zaɓaɓɓe kuma gwamnan jihar Kano, wanda ake wa laƙabi da Abba Gida Gida, ko ka ce mishi Abba Gyarau, ya naɗa ni a mukamin Executive Secretary na Kano State Censorship Board, ma'ana shugaban
zartarwa
tace fina-finai da ɗab'i na jihar Kano. Alhamdulillah. Ina yi wa Allah godiya, sannan kuma ina yi wa shi gwamna godiya. Haka zalika ina yi wa jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma godiya, da sauran 'yan jam'iyyar NNPP daga shugabanni har mu mabiya, sannan da duk wani mai madafar iko da ke wannan jiha tamu mai albarka, na musu godiya. Ba zan manta da 'ya'yan jam'iyya da kuma 'ya'yan masana'anta ta mai albarka ta Kannywood, wanda wannan kujerar da aka bayar domin sa aka bayar, kujerar su ce ba kujerata ba. Mai girma gwamna sai da ya gaya min, ya ce da ni, ka yi amfani da wannan kujerar domin ganin cewar ka haɗa kan masana'antarku. Masana'antarku masana'anta ce mai albarka, masana'anta ce da take da tarin matasa masu talent, masu fikira. Ya kamata a ce ka haɗe kansu, ka yi duk yadda za ka yi domin ka ga cewar an kawo ci gaba, ci gaba mai girma a cikin wannan masana'anta. Wannan bayanan nasa da ya min sun yi min daɗi, sun ƙara min ƙarfin gwiwa, sannan kuma sun ƙara min karsashi na ganin cewa ni dama ba ma'abocin son yin siyasa da gaba ba ne. Duk wanda ya san ni yake bin shafuka na, musamman lokacin da siyasa ta ɗau zafi daga shekara ta 2018 zuwa yanzu, zai tabbatar wa da kansa cewar ni advocate ne na a yi siyasa ba da cin zarafi ba, ba da gaba ba, ba da cin mutuncin ɗan uwa ba. Nakan tashi kafa da kafa in je har gurin wanda ba ma ra'ayi ɗaya na siyasa, amma abokin zamantakewa ta ne, maybe na sana'a ko kuma na rayuwa. Nakan je in kai musu ziyara, har ma daga ƙarshe mai bidiyo domin mu nuna wa masoyanmu da masu kallon mu cewar a ci gaba da yin siyasa ba tare da gaba ba shine ci gaba, shine wayewa, shine kama san abin da kake yi. Ni ɗalibi ne na siyasa, tunda na yi digiri na farko na karanci political science, kuma political science dai a Hausa kimiyyar siyasa. Kuma ina yin duk iya yadda na san cewa zan yi in ga cewar mun rabu lafiya da duk wani wanda muka haɗu da shi a rayuwa, musamman a siyasa. Wani abu da yake min daɗi shine mutane ashe ba kawai hakan nan nake yi ba nake zubarwa, ashe mutane suna kallo kuma suna nazari kuma sun ajiye shi a kwakwalwarsu. Wannan abin bai yi min tasiri ba sai lokacin da wannan gwamnati mai albarka ta ɗauki wannan babbar kujera ta bani. Haka ya sa na ga yadda mutane suka fito suna Allah ya taya min, Allah Ubangiji ya iya min, suna son barka, suna yi min murna, suna shewa, suna tabbas An sa ƙwarya a gurbinta, duk na gaggani, kuma an kikira waya, duk an na ji an gaggaya min da sauransu. Ba ma kuma wannan ba, yadda suke min fatan alheri da yi wa gwamnatin nan, musamman gwamnan jihar Kano, san barka da yabansa na cewar lalle shi ma ya rama soyayya. Wannan abin ya yi min daɗi, bai kuma ƙara yi min daɗi ba sai lokacin da aka zo raka ni zuwa ofis, wanda a ƙanƙanin lokaci muka yi sanarwa cewar za a raka kamar yadda ya zama tradition. Wallahi da na ga turn out in yadda mutane suka fito raka ni, Dandazon mutane da na gani ranar, duk wanda yake kusa da ni ya san hawaye na dinga yi.
Dandazon mutane. Insha Allah.
Saboda daɗin ya yi daɗin da na rasa ina zan saka kaina saboda daɗi. Yau a ce ga wani ɗan fim a cikin jihar Kano, mutane ba 'ya'yan masana'anta ba, a'a, mutanen cikin gari, al'umma sun rako shi, ba don ya ba su wani abu ba, ba don ya ba su wani abu ba, a'a, saboda ƙauna aka raka na har ofis ina da ke Hotoro, gidan talabijin na ARTV. Wani abu ya min daɗi a nan, na ƙara tabbatarwa da kaina cewar lallai idan ka jajirce akan sana'ar ka, ka riƙe ta hannu biyu, ka mutunta kanka, ka darajanta kanka, ka yi duk abin da za ka iya yi domin ka zauna da mutane lafiya, ka ba su mutuncinsu da darajarsu, tabbas za ka ga abin mamaki a rayuwa. Ni kam na gani, sai dai in cewa al'ummar jihar Kano da al'ummar sauran jihohi da suka tattako, akwai wanda suka taho a bikin raka ni tun daga Yobe, wasu daga Azare a mashin domin su nuna min ƙauna.
Haka.
Wani abin ya yi min daɗi, ya yi min daɗi, ya yi min daɗi, kuma babu abin da zan ce sai dai Allah ya sanya alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah Ubangiji kuma ya ba mu dama, ya buɗe mana ƙwaƙwalwa, ya buɗe mana basira na kyautata wa al'ummar jihar Kano, tun da wannan kujerar tasu ce. Na yi wannan shimfiɗar. Hukumar tace fina-finan da kuma ɗab'i ta jihar Kano hukuma ce babba wadda ta tasirantu cikin adabi da duk wani abubuwa da talent, fikira yake iya yi. Musamman wannan harka ta fina-finai, ka san idan za ka yi fim to ka sani akwai departments da dama a ciki. Akwai marubuta saboda labari, akwai shi ainihin mai ma shiryawa, producer, akwai su ainihin jarumai, akwai director, akwai mai samun maka da fitila, wuta kenan, akwai mai samun maka da sauti.
Haka.
Duk in ka gama akwai mai tacewa, akwai 'yan kasuwa, akwai mai dillanci, akwai gidaje da suke nuna shi, sinimu da sauran gidajen kallo, akwai manhajoji da dama da suke da ta'ammali da wannan. To ko a nan gurin aka ce da kai wannan aikin ne kaɗai da kai, ina ganin cewar za ka kwana baka gama ciki wata takardar ba ma.
Haka.
In kawai aka ce wannan. To ita hukumar ba wai nan kaɗai ba, tana da concern, ko in ce tana taɓa wasu abubuwa da dama. Yanzu daidai da masu yin sign ɗin nan, wa tambari.
Masu saka tambari.
Sign.
Wanda ake cewa stamp kenan.
Stamp suna ƙarƙashin hukumata. Printers suna ƙarƙashin masu buga takarda.
Masu printing da buga katuttuka.
To yanzu masu yin littattafai.
Tunda su ma suna cikin ɗab.
Masu yawa, masu yin littattafai suna ciki. Duk bayan wannan kuma masu irin open theater, gidajen wasanni.
Haka.
Duk kababar wannan kuma.
To.
Idan ka tafi masu tallan magani, ai da bututu suke amfani.
Su kansu. Haka.
Bututun abin magana kenan, ko abin da za a iya kiran shi da lasifika.
Loudspeaker. Na'am.
To kaga aikin hukumar da yawa, amma mutane sai suke ta kallon taluranci akan Akan fina-finai.
A iyakan fina-finai kawai.
To ko a iya fina-finan na gaya maka aka tsaya, wani aiki ne ja.
Na'am. Duba da irin wannan tarin ayyukan da ke cikin ta.
Wani aiki ne ja.
Na'am.
Yanzu tun da safe nake ta ƙoƙarin daidaita wasu ƙungiyoyi guda biyu a kasuwa.
To. Na'am.
Tun da safe, wanda ina zuwa nan ma police station kira na suka yi, mun fa kasa daidaita su mu ma.
To.
To kaga gaba ɗaya for the whole day kana ƙoƙarin kai sulhu.
Wanda shi ma wani aiki Bangare ne na cikin aikin wannan hukuma.
Wani aiki ne. Ba a son a bata, so ake a gyara.
A tafi da kowa daidai.
Shi Ita dama shine ka tace rariya ko kaka ai duk bata garin take, ko kuma abin da ba a son sa a cikin wannan tsaki shi ake So abubuwa da dama shine aikin wannan hukuma tamu mai albarka.
Cirewa. Na'am.
To amma alhamdulillahi, Abba ya daɗe bai aikin gwamnati ba tun wani lokaci a baya can wajen 2002, 2003. Amma alhamdulillahi ina sabo a cikin wannan hukuma, ya zamo cewar har na fara saba da aikin ma'aikata na, har na komo kamar dama na shekara 2 ko su A ƙasa da sati 2.
A ƙasa da sati 2.
Ni a sati na ɗaya nake ji na yi meetings na da stakeholders ina.
Masu ruwa da tsaki.
Masu ruwa da tsaki da wannan hukumar. Nake ji ya fi kala 15 zuwa 20. Na gana da ma'aikata na kaɗan ne wanda ban gana da su ba one on one ne da su a office domin ka gaya min abubuwan da kake yi, yaya kake yin su, in sami ilimi a gurinka, ka san da na san ka, in san kuma me kake a matsayinka na ma'aikaci na wannan hukuma.
Daga kama aikinka.
Wanda hakan ya ƙara min wani experience da exposure. Hakan ya sa yanzu yadda ka san idan muka taɓa alli da kai, sai ka ɗauka cewa na yi shekaru a wannan hukuma. Kuma ba wani abu ba ne, addu'a ce ta bayan Allah, al'umma suke ta yin Ubangiji Allah ya zama maka wannan aikin naka ya zamo da sauƙi. Shi kuma nake gani, kuma na yi dedicating ta, na sadaukar da lokacina domin in ƙara koyar aikin, kuma ma'aikatan suna ta ganar da ni auren abubuwan da ban sani ba.
Masha Allah.
Aikin hukumar tace fina-finai aiki ne mai tsauri, to amma idan ka ba a hankali da dabarun aiki zai zama maka cikin sauƙi.
Ba sai an bu tsaurin hanyar ba.
Kwata-kwata, har ya zamo cewar kana son aikin. Ni yanzu har so nake gari ya waye saboda in je in tarar da abin da ban gama kammala shi ba, ko kuma in fara wani sabo da nake jin daɗin in taɓa shi domin in sami experience a kansa. Ni ina son in ganna a new adventure, ina koyon wani abu sabo a rayuwata, ina son wannan. Baya ga haka, za ga cewar aikin hukuma ta regulation ne, a tabbatar da doka. Ka tabbatar ka gyara, an bi doka. To kaga harka ce, ko kuma in ce yanzu yanzu ka bata da wanda kake so ka ce masa ya gyara.
Kamar fito na fito ne da mutum.
Duk mutumin da ka ce gyara, to kamar fito na fitan ne. Za a ga zai koma shakkaka, ko kuma ya fara tsoronka, ko kuma ya fara janye jiki.
Ko kuma ya fara takun saka da kai.
Kwarai da gaske. To amma alhamdulillahi, duk masu ruwa da tsakina ina kiran su, ina gaya musu cewar wannan aikin da suke yi aiki ne wanda ni ma ina ciki, tare muke yi, ya kamata a bada haɗin kai kuma a yi duk abin da ya dace. Abin da shine dai da kai da ni da hukumar da kowa, doka ce ta kawo mu, kuma Kowa zaman doka yake.
ta kawo kuma kowa zaman doka yake.
To idan aka bi doka, lafiya kalau za mu zo mu rabu, babu wani abu na cin mutunci ko kaza. Kuma na yi shimfiɗa a farko cewar mutane suna tunanin cewar akwai siyasa. Gaskiya fi sabilillahi ba na haɗa aiki na da siyasa. Wannan ina magana ne a gidan rediyo. Kuma mutanen da ke ji na suna da yawa. Wataƙila akwai mutanen da ma muka fara ma'amala da su a wannan hukuma. Wala Allah mutum inda zai faɗi lillahi wa rasulihi zai ga cewa a yawancin cikin ayyuka na nan gurin bana haɗa shi da siyasa. Abu ne wanda zo mu haɗu mu gyara. To me yasa zaka kawo kuma siyasa har ɓangaranci ya zo? So ina ganin cewar mu ajiye, mu jingine maganar siyasa, muna yin aikinmu ne tsakani da Allah, kuma ma'aikata na ma duk sun san wannan. Bayan wannan, ni ɗalibin ilimi ne. Duk inda na san cewar zan ƙaru ina zuwa, musamman ilimin addini ko kuma na zamani. So don haka a cikin wannan interaction da nake yi da mutane, ƙungiyoyi, Da kuma wasu guilds, za ka ga cewar a nan ma wani ƙarin samun experience nake yi. Shi yasa na ce ina son in dilmaya, in ga ina sanin wasu abubuwa sababbi a cikin rayuwa. Wannan shi ne ɗan kaɗan daga cikin bayanin Kano State Censorship Board.
To a Abba Mustapha, tun gabanin kasancewar ka ita wannan hukuma, lokacin kana a matsayin jarumi kuma mai shirya a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Wala Allah lokacin da wasu ke shugabantar hukumar, kai kuma a lokacin kana gudanar da sana'arka. Akwai wani kallo da kake musu na cewa tsarin da suka fito da shi, wala Allah tsari ne wanda ku ba a so ku gudanar da sana'ar ku. Wala Allah ko kuma akwai wani abu da ake gani cewa 'yan masana'antar suna aikatawa wanda yake na rashin tsari ne, wanda ya dace bai dace da addini da kuma al'ada ta al'ummar jihar Kano ba. Kasancewarka a yanzu a wannan hukuma da ka shiga, shin wancan kallo da kake yi a da a bayan fage kafin ka shige ta, a yanzu da ka shige ta da kuma ka kallo cikin masana'antar ka ta fina-finai, tun da yanzu kamar kawo kan wani tudu ne, me za ka iya gaya wa al'ummar jihar Kano wanda ka iya nazarta a iya ɗan wannan lokaci a kasancewa ka cikin wancan hukuma?
To alhamdulillah, ni dai na san tun wancan lokaci da ake magana ake kuma saka shugabanni na ita wannan hukuma, na san muna da kyakkyawar fahimta da dukkaninsu. Babu wanda ya taɓa hawan wannan kujera na nuna masa cewar maƙiyin sana'armu ne. Saboda ni kullum kallon mutum nake ne masa uzuri da cewar an baka wani nauyi, so kake ka sauke nauyin, ta ina za ka fara? Akwai approaches da dama na yadda za ka kalli al'amura ka fara kuma daga gurin. Yanzu kamar misalin lokacin da na je, kaga ai na fara ne da yaya za mu ga cewar masana'antar Kannywood, tunda tana daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan hukuma tawa, ya za a yi muga cewa mun tsaftace ta a wannan duk rashin tasiri da ko kuma rashin da'a na wasu daga ciki da suka shigo, wanda muke ta tunanin ta ina suka shigo. In ka taba mutum yanzu yanzu sai ya fito maka da ID card ko license na cewar an bashi ne, hukuma ta bashi saboda ya cancanta ya harkar fim a Kano. Mu rasa to ta yaya wannan, waye tantance shi, waye bashi, ko kuma ita wannan yarinya waye tantance ta, waye bata wannan lasisi, ta ina ta shigo, waye kawo ta? So ta nan na zo na fara. Ina ganin idan na fara ta nan gurin kuma zan iya, za ta iya zama min eye opener ko kuma mahanga ga dukkan wasu sectors da nake so na shiga na stakeholders a cikin wannan hukuma.
To me ja hankalinka ka fara da aiwatar da wannan tsari tun farko, tun kasancewa ka a wannan hukuma, na soke lasisin duk wani a jarumi da wata ƙungiya da take da rijista da wannan hukuma da kuma gidajen gudanar da wasanni da a makamantansu?
Shi ne na fara gaya maka ai inna rujulu barkowa ko kuma in ce barkowa bakin haure cikin masana'antar. Yadda masana'antar ta zamo cewar babu wani tsari, ci barkatai, ka rasa ta ina mutum ya shigo. Ni dai na san da zan shigo Rahama, ƙofa ɗaya ne last week da na zo ta wannan ƙofar na shigo. Haka da zan fita ba ku nuna min wata ƙofa ba, wannan ƙofar na bi na fita. So don haka me yasa masana'anta kamar masana'anta mai albarka mai girma irin ta Kannywood za a ce ƙofofinta suna da yawa?
Ta ko
Yaya ga ɗan masana'anta an ɗauko an saka shi a hukumar da take kula da al'amuransu, yaya ba zai ƙoƙarin ya gyara ta ba? Ina yawan faɗa da na je na cewa ma ma'aikatan ni fa am on sabbatical. Don haka idan na gama tenuwa ta cikin ku zan ƙara dawowa, don ba ni da wata sana'a da ta fita. Sai dai kuma canjin rayuwa nan gaba. Amma cikin ku to idan ba mu zo mun gyara ba ta yadda ƙannanmu, 'ya'yanmu da duk wani ma'abocin da yake son ya amfani da fikirar da Allah ya bashi domin al'umma su ƙaru, shikenan ba su da wani hanya ko kuma ba su da wata tabbatuwar cewar za su iya bin wannan hanyar domin su ga sun yi excelling a rayuwa? A'a. Sai muka ce okay. Tunda mai girma gwamna cikin wisdom da Allah ya bashi ya ba wa Kannywood wannan kujerar. To yi amfani da ita mana wani ganin cewa na yi sanitizing ita kanta masana'antar. Dama ta samu A zo a tsaftace ta.
ta.
Kuma na san cewa irin masu irin zuciyata na cewa sai an tabbatar da gyaruwar masana'antar mu muna nan birjik, wanda nake kiransu da like minds. Na neme su Na ce da Allah ku zo mu gyara masana'antar mu. Amma kafin mu gyara mu shiga ɗaki mai ta kuka domin mu gane cewa ina ne ba mu je daidai ba, ina da ina ya kamata mu gyara. Wannan hakan sai ya fito da cewar ya kamata duk masana'antar a fito, duk ta ƙofofin nan a buɗe su, kowa ya fito, sai a kukkulle su, a sa musu ba padlock ba, liƙi, a yi waldace ko ina, ba ta wata hanyar za a shiga sai ta hanya ɗaya. Wannan abin ya ga cewar ɓata gari da wanda suke so su lalata mana sana'a, da wanda suke ta lalata tan, da wanda suke ta mata zagon ƙasa, kowa ya fita. Na sha zuwa taro ko da muna kamfen, kowa sai ya hau podium, amma mai girma gwamna zai zo sai a ce duk a sauka daga kan podium, sai a zaɓi selected mutane wanda su ya kamata a ce a kan podium za su tsaya saboda tsaron shi kansa gwamna da kuma lafiyar sauran waɗanda suke gurin, da kuma wane ne kai, ta ina ma ka zo gurin, an gane ka, sai kowa ya sauka, sai a bada dama a kawo waɗanda ya kamata su tsaya har gwamna ya su ya same su.
Ya dawo sabo.
Kaga cikin tsaro, jin daɗi, aminci, ba firgici. To haka zalika mu malam sai na ce kowa ya fita daga cikin wannan ɗaki. Masana'antar kowa ya fita. Overhauling za a yi. Kowa zai zo ya shigo ta hanya ɗaya saboda mu gane cewar da wane da wane da wane da wane da wane duk mun san halayensu, za su shigo su shigo. Kuma muna sa ran cewa masana'antarmu za ta gyaru, masana'antarmu za ta haɗu da mutanen da dama kishin masana'antar ce a jikinsu, ba ta gari ba, ba masu jawo mana jafa'i da maganganun banza ba. Wannan shine dabara ta na cewar to tunda hukumar ta baka shaida, ba tana nufin ta ƙwace maka shaidar da national suka baka ba. A'a, shaida na cewa ka zo kai practicing har su kula da abin ka su gyara maka. To ta ce ta janye. Kaga shine aka ce kenan fita. Kannywood sunanta. Kaga tana jibi da Kano.
Haka.
So muka ce fita, mu kuma sai a zo a shigo turu ƙungiyoyi da muka yadda da su na cewar mun yadda da sahihancinsu da kuma irin zuciyarsu na haɓaka ita kanta masana'antar take.
Ci gaban masana'antar.
So sai muka ce ok, sai a biyo ta hanya, sai guild ɗinka. Guilds ne guda wajen 13. Ba wai kawai inda dudu za ka zo ka shiga ba ma a dawo, a'a.
Wanda kowa sai ya bi ta wannan harkar.
Edita ne kai, Mai tacewa ne kai, jarumi ne kai, kana da gidanka. Akwai a wannan gida masana'anta, kuna da department ɗinku, director, kuna da wannan wanda nan kuke tattauna duk maganganunku, babu kowa sai ku. To shigo ta nan gurin, ka bi ta gurin nan su tace ka, su tabbatar cewar ka cancanta ka zama dan wannan shashi. Tukunna ƙungiya ta ce shigo. Akwai, na ce akwai jarumai, akwai irin su masu shirya, producers, Akwai marubuta, akwai masu lyrics, akwai cinematographers, masu ɗaukan hoto.
Masu shirya, producers da marubuta. Akwai masu ɗaukan hoto,
Kowa biyo ta wannan hanyar. Kaga ba za ka zo ka ce a kai jarumi bane, mu zo mu tambayi jarumai ina wannan.
Sai ba san shi.
Yanzu za sun ce sun danna, saboda dama akwai abun database, mu san yawan ƴaƴanmu ma.
Wani kundin bayanai na dukkan 'ya'yan ƙungiya.
Duk kundin bayanai kuma na kowa, ana cewa wane kawai daga mun kira ma waya guild ɗinsa to cewar kuna da ɗa mai suna wane wane, take za a ce eh, an san da shigowarsa. Amma yanzu nan ba za ka ga an kama yarinya da daddare, an kama ta a wajen da bai kamata ba. Kawai abu na farko da za a aka tambaye ta sai ta ce yar fim ce. Wani fim ta yi? Ko giftawa baka taba ganin ta ba.
Wala Allah kawai raɓa-raɓa take yi.
Ga ID card ɗina. Raɓe-raɓen ma a ina? Raɓe-raɓen ma, amma wai shaida ce da ita.
Amma kuma ta samu shaidar daga hukumar tace fina-finai.
Abin da yana ba mu mamaki, sai ka rasa wai to ta dan gaya maka wanda ana ina irin ana sin a cikin unguwa, mutum ya zo ya wuce akan mashin a guje, sai dai a ga gyalanta ko kuma a ga rigarsa ba. A gano irin wannan ma an rasa ta. To ya ilahi, ina za mu sa kanmu? Dole mu zo mu tsaftace sana'ar mu. Na faɗa, ni ba mu da wata sana'a da ta fita sama da ita, ita muka sani. Kuma ko muna so ko ba ma so, Kannywood, harkar fina-finai has come to stay. An ma mun ki, to muna ba wa dama ga wani wata al'umma ta wani gari can wanda ba addinin mu ɗaya ba, ba yaren mu ɗaya ba, Ba al'adunmu ɗaya da su ba, amma kawai sun je sun koyi yarenmu saboda watakila sun zauna da mu. Sai su je su dinga yin fim suna tallan addinin su can, ba addinin Musulunci ba. Da yaren Hausa.
Kuma sai a ɗauka waɗannan 'yan masana'antar Kannywood.
Ko ina sai ya je a duniya. Kuma sai aka ji ana cewa 'yan masana'antar Kannywood ne. Akwai fina-finai da dama da nake kallo a wata tasha. Amma sai ka ga daga A zuwa Ya na duk wanda suka fito baka san su ba, kuma kana kallon su ka san ba Hausa ba ne, amma kuma ba addinin mu ɗaya ba, don ba musulmai ba ne.
Amma ana nuna duniya.
Amma za ka ga cewa suna yi da Hausan ma ba su iya sosai ba. Amma su duniya in za ta kalla kawai Hausawa ne, kuma a tashar da aka ma liƙa mata Hausa ake saka wannan.
Ce Hausawa ne, 'yan Kano
Wannan cin mutunci ne ga yaranmu, cin mutunci ne ga addininmu.
Akwai tsari da kai a kasancewar ka shugaban hukuma don ganin ka daƙile irin waɗannan al'amura?
A matsayina na shugaban hukumar tace fina-finai da doka ta tsaye gidan ake kan doka, akwai inda nake da restrictions.
Na'am. Inda kake da iyakar aiwatar da aikinka.
Akwai inda Sai dai ka nemi haɗin kai na wasu hukumomi domin saƙon ka je. Kuma ta izinin Allah, duk abin da ya dace mu yi domin mu farfaɗo mu dawo da martabar wannan sana'a tamu, za mu yi shi. Abin da nake nema gurin al'umma shine goyon baya. A kuma yi mana haƙuri wajen da duk muka tafi ba daidai ba. Mu ma dama ai ɗan 'yan adam ne wanda za mu iya yin laifi.
Haka.
To amma abin shine, idan aka ci gaba da irin wannan kyama ko tsana ko kuma irin maganganun da babu daɗi a cikinsu, kana ba da room ne ga wanda yake cikin wannan sana'ar ya yi fushi ya fita, wasu su samu dama a ci mutuncin al'adarmu, addininmu da mutuncinmu. Saboda na gaya maka, ko mun ki ko mun so, it has come to stay. Ya zan professional courses wanda a har yanzu a cikin makarantunmu, jami'o'inmu na garin nan ma ana karanta su, akwai darussa da zaka je ka karanta na filmin.
Akwai darussuka. Haka.
To ya iyahi ai kamata ya a ce ana ba mu support, amma inda ba mu yi daidai ba, a fito a gaya mana cewar ba mu yi daidai ba, mu gyara. Inda muka yi daidai a yaba mana, sai mu ji daɗi, mu samu ƙaimin, tunda gwamnati ake zuwa ake ta tarewa sai ta ba da aikin yi. Yau mu mun zo mun ba wa kanmu aiki, kuma muna fita. Yau ina gaya maka, shekara 20 nake cikin wannan harka ta fina-finai. Amma ko police station, ina ƙara faɗa wa jama'a cewar in ka ganni fa a ciki a fim ne, shi ma ba kowanne ba. Yawanci za a ga duk wani fim ɗin da za a saka ni ma sai an duba inda police station sai a ce kai ai bai iya wannan.
Wala Allah ko dan an ganka da biya biyan gemu an ga ganin.
A'a, kawai a to shekara 20 tun babu wannan gemun ai sun sani.
Haka.
To amma abin shine, balle ta na kotu, ni ko shaida ban taɓa zuwa ba. You see, kullum kuma ƙoƙari kake ka kare wa kanka mutunci.
Haka.
So kaga a nan nake ƙara kira, ni kullum kira na shine dan Allah dan Annabi al'umma a yafe mana. A yafe mana kuma a yi mana fatan alheri, mu zo mu gyara masana'antar nan yadda za ta zamo cewar kuna alfahari da ita. Mu fitar da duk ƙwayayen da bara gurbi ne. Mu ci gaba da irin abubuwan da kuke so ku gani, ku kalla ko ku ji. A samar da at least a kawo canji na yanayin tarbiyyar da ke cikin industry. Kuma gashi nan duk ƙungiyoyin sun ɗauka, da duk wanda ya ji a jikinsa so yake yi wannan sana'ar mu inganta ta, mu gyara ta. Duk an ɗauki abin an rako ni ana neman yadda za a gyara a kowane irin guild, kowane irin sashi. To masha Allah, mu dama abin da muke so kenan. Kuma banda nan akwai, za a ji ai ba su kaɗai na dakatar ba, akwai dakatarwa da muka yi na masu tallan magani.
Haka.
Muka ce duk wani mai magani in dai zai yi a cikin jihar Kano, to kar ya buɗe mana speaker sai ya kawo mana wannan jingle ɗin, wannan tallan nasa da yake sakawa yake repeating, sai ya kawo mana shi har hukuma mun tace, mun fitar da duk wasu maganganu wanda al'ummar jihar Kano masu tsafta za su ci, ba za su ji su ba.
masu tsafta ya kamata su
Abin da muka ce kenan. A duk wani guri abu da ya zamo cewar akwai yanzu gidajen rediyo ku kenan.
Haka.
So ku kana karanta littattafan da ba su passing through wannan hukuma an tace su ba, sai ga ana iya karanta su da batsa da duk irin kalaman da bai kamata ba. Muka ce gidajen rediyo ya kamata ku dakatar, ku tsayar idan ba ku ga littafi ya zo da Tambari ko kuma wata takarda na cewar mun tace shi.
Tambari ba. Certificate. Takardar shaidar tantancewa.
Duk me yasa ake wannan? Saboda kada al'ummar jihar Kano su ji abin da bai kamata su ji ba na bata tarbiyyar su ko kuma cin mutunci na al'adunmu. Wannan shine kawai.
To a Abba Almustapha, bayan soke waɗannan lasisi na dukkanin waɗanda abin da ya shafa a ƙarƙashin hukumar taka, wasu na kallon cewa ba wai ana yi ne domin a kawo gyara a cikin ita masana'antar ba ko kuma a ɓangarorin, an yi ne domin a fara tara wa gwamnati kuɗaɗen shiga tun gabanin kasancewarta, wanda a shekarun baya lokacin da shugaban hukumar da ya gushe, lokacin da ya zo yana sabunta ita rijista ta dukkanin 'ya'yan masana'antar ta Kannywood, an samu ɗauki ba daɗi tsakanin su kansu 'ya'yan masana'antar, wanda wasu har gabanin yanzu ba su je sun yi wannan rijista ba, suna ganin cewa ba a isa su ba, wanda hakan ce ta sa wala Allah har aka dinga bin irin waɗannan mutanen wanda ba su da rijista ana kama su idan suna aiki a cikin garin Kano. Ban san ya kake kallon wannan al'amari ba, kai kuma wanne tsari ka zo da shi akan haka?
To fahimta fuska. Amma abu shine masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ake magana. Kuma Abba Almustapha ɗan cikin wannan masana'antar ne tsindim, duk ƙafafuna a ciki suke. Kuma na faɗa ba ni da wata sana'a da ta fita. 'Ya'yan cikin masana'antar sun san waye ɗansu, sun san waye Abba Almustapha, sun fi ka sanin Abba Almustapha. Because in ba su zo mun yi hurɗa ba, yayyenmu na ciki sun ba su labari da iyayenmu sun ba su labarin wane ne Abba Almustapha a cikin harkarmu. Sun san duk abin da zan yi ina yin sa ne zuciyata ɗaya. Duk wani abu da zan yi ina yin shi wholeheartedly. So lokacin da na karɓi wannan ragama ta wannan hukuma, wallahi ina gaya maka duk hanyar da zan bi in guje wa wannan kujerar na yi. Amma da mutanen gari suka yi wuce akan kujerar, gwamna kuma cikin wisdom da Allah ya bashi,
cikin hikima da wayewa,
ya ga cewar na cancanta ya ba kujerar nan, sai na saki hannu kawai na ce na yadda. Kuma a lokacin na ma fara son kujerar ba don komai ba sai me yasa mutane suke min kwaɗayin wannan kujerar. To in je in aiwatar da abin da ya dace mana. Ni na gaya maka babban buri na fa shine idan na ga na gyara masana'antar mu da na taso ne wayo a cikinta. Ni kaddara ta fim ne, shine destiny na. Kuma sauran duk abokan sana'ata kaddarar su ce. Allah ne ta nan gurin zamu ci abinci. Idan da ka tambaye ni ko ka tambayi mahaifiyata, za ta ce da kai soja nake so. Ba abin da nake so in kalla ko a TV ko a mujalla ko a hoto Soja.
sai abin da ya shafi soja.
Shi yasa role model ina ya zama a Najeriya marigayi Janar Sani Abacha. Kana shiga ɗaki na shi za ka gani. Wanda saboda ƙaunan nan har sai da ta zo muka haɗu da 'ya'yansa, har sai da na zo na dinga tallan ɗansa lokacin yana takara. Ban san shi ba wallahi, mahaifin kawai na sani. Amma sai da na je na ce masa ga ni Abba Almustapha sunana, masoyin gidan nan, zan yi iya yadda zan yi in ga cewa na tallata ka. Wannan 2010 kenan. Kuma kowa ya san tasiri na a wajen tallata Muhammadu Abacha a 2010. Duk saboda mahaifansa, kuma baya duniya. Ni in ka ta ka tambaya kawai soja nake so. Amma sai ga Abba Almustapha yana rawa da waƙa a cikin fulawa. Kaddara ta ce.
Haka.
Ban isa in canza ta ba.
Haka.
Kuma kafin na shiga sai da mahaifiyata ta sa min albarka. Na taso cikin zafin maraici sai mahaifiyata. Amma a lokacin da na zo zami ba ni bane jarumin. Mun zo mu yi ne tunda mun ga a lokacin in kai fim in ka kai kasuwa ana siya har ba ka iya sayan mota. Ni jami'a nake so in dinga shiga da mota. Muka haɗu ni da abokina ya iya labari, ni kuma na ce bara mu je mu samu babata in ta yadda za ta ba mu jari. Mu yi mu ma mu je mu sai mota mu da mata da kuɗinta. Haka na je ta ga yau ga ɗanta yana son ma ya business. Da muka je za a fara fim ya gama duk shirye-shirye, sai jarumi da zai yi wannan role ɗin bai zo ba. Kuma babu waya a lokacin.
Akwai, amma dai irin bata za ma ka kashe ta wajen kwana 5 ma a kashe, saboda ba kowa ba ne ma zai ma kira ka.
Bata zama gama gari ba. Ba ka damu da ita.
Aka dinga kira har na ga cewa mana ta asara ana sai aka ba mu shawara duk lokacin duk wani actor kuma a lokacin Jabir Mizi za mu nema ya zo ya yi. Sai zamo cewa duk ba sa nan, suna Kaduna, wasu suna Jos suna shooting. Sai zamo cewar hotel da muka kama ake yin dandalin location din, kuɗin yana ƙarewa.
Yana tafiya a banza.
Abinci da ake dafawa artist ɗin lokacin da muka yi da su yana karewa.
Kaga za a samu karewar jari kenan.
Sai aka ce me yasa ba zan yi ba? Na ce haba, ya za a yi abin da ko ganin ni ko fim biyu ban taɓa kalla ba.
A Hausa.
A Hausa ban taɓa kallon fim guda biyu ba na shiga harkar fim. Na je ne kawai in yi producing ne. Amma saboda confidence ɗin an saka min na cewar yes, you can do it. Ni mana saboda mu taimaki kanmu, saboda sana'a muke, mun fito da kuɗin mu, ga kuma kuɗin nan karɓo su muka yi aro. Sai aka koma babu mu ke dafo mana abincin da za a kai location. Aka ce mata har yanzu fa babu abin da ake yi saboda wancan bai zo ba, labari ne a cikurkuɗe da shi, da haka komai sai da shi. Ta kalla aka ce mata amma an ce zan iya yi tunda muna da resemblance da wancan actor. Sai ta ce sauran da suke yi bin su kai, saboda ta san su. Gida biyar ne ko shida marabanmu da gidan su Aminu Sharif Momo. Gida bai fi 15 ba shine tazaranmu da gidan su Ibrahim Mai Shinku. Duk family friends muke. Duk zaka ga iyayenmu mata a tare a wani lokacin.
Tun gabanin ma shiga kufin ma kenan.
To. Dukkanta take gaya min sauran da suke yi kafin su kai suka tsaya suka yi suna neman arziki, kai ma ka je kai kuma ka yi da gaskiya.
Allahu akbar.
Za ka kai ga gaci. Ka je kai ka san zafin kuɗin ka ma da ka ɗauko ka saka. Wannan magana ita ce ta dinga boosting morale ɗina. Har na je na koma na ce to zan yi. Tun ina ɗin tsoron kyamara ana kuma dasawa kawai sai confidence ɗin ya zo min, shikenan. The rest is history. Abba Al-Mustapha na wannan lokacin shine yanzu yake magana a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i na jihar Kano.
Shugaba.
Wannan na ba da ne ya zamo cewa wata matashiya ga duk wani matashi ko matashiya mai son shiga wata sana'a, su riƙe ta da gaskiya, su riƙe ta da mutunci, su riƙe ta da gaskiya da daraja, su kuma yi duk abin da suka san za su yi domin su fitar wa da kansu mutunci, ba su lalata wa kansu suna ko mutunci a cikinta ba.
Masha Allah.
Komai za ka iya zama. Yanzu misali da wannan kujerar da ɗan guntun ilimi na, na ne ba zan je ba.
Haka.
Da waye ba zan yi mu'amala ba.
Haka.
To wannan ya zama mana wani mabuɗi ga al'umma na da mu ci gaba da yin abin da muka san cewar ba za ka zubar wa da kanka da kanka mutunci ba.
To Abba Al-Mustapha, kafin mu je ga sakonnin masu sauraro da masoya da suka turo a dandalinmu na sada zumunta da ke Facebook, tun bayan da muka sanarwa cewa za ka shigo wannan zaure. Kafin ka zama ita wannan shugaban hukuma, akwai mutane da suka fito waɗanda ana musu kwaɗayin samun waɗannan abun, ko kuma sun fito sun nuna kwaɗayinsu na cewa a sa su a matsayin waɗannan shugabanci. Akwai wanda ana gani a cikin waɗanda suke neman kujerar wanda ana ganin da tsoho ne ko kuma gogagge ne akan ita wannan harka ta shirya fina-finai, sai ga shi bai samu kasancewarsa a matsayin wanda aka zaɓa ba, aka zaɓe shi, wanda ana ganin cewa kamar bai yi wa jam'iyyar da take mulki hidima ba, shi sa aka hana shi, aka ɗauko kai da ana gani cewa duk wani abu da za a yi a wannan ɓangare na tafiyar siyasa ana ganin ka a ciki, shine aka biya ka wancan tukuici, ba wai dan ka cancanta aka ɗauko aka baka wannan kujerar ba, duba da cewa shi kamar ya daɗe shekara da shekaru tun gabanin shigo kuma yake ita kanta wannan masana'anta. Wato ina magana ne akan Hamisu Iyantama.
To, Hamisu Iyantama yana daga cikin mutanen da nake da utmost respect. Ina respecting ɗin Hamisu Iyantama, excellency ma nake ce masa, yayana. Mutum ne wanda nake ganin mutuncinsa, nake ganin darajarsa, kuma masoyin harkar fim Kannywood ne. Yana daga cikin mutanen da idan da yau ba ni ba ne a kujerar, zan so in ga irinsa a wannan kujerar. Saboda mutum ne da yake da irin zuciyata da nake gaya maka na cewar idan zai abu kawai zai yi tsakaninsa da Allah. Kuma wannan kujerar mutane ne suke ta ganin cewar kamar ana ta neman ta. Gwamna bai ba da wannan ƙofar ba.
Gwamna bai ba da wannan ƙofar ba.
Mutane ne kawai masoya suke fatan.
Masoya ne kawai suke ganin cewar wane yana nema, wane yana nema, amma ko ɗaya. Ko ɗaya. Saboda abin shine, ai idan kana nema za ka kai CV ko?
Haka.
Idan ka kai CV ka, a nan ne za a tantance a gani, wancan ya kai, wancan ya kai, wancan ya kai, to ko ɗaya ba kai ba.
Na'am.
Kawai abin da na sani shine duk waɗanda za a lissafo mun duk sun cancanci wannan kujerar. To amma ka ƙyale rabo.
Haka.
Ka ƙyale rabo na Allah. Kuma dukkan su, duk wanda aka ɗauka, to ni gashi ni da aka zo aka ɗauka, Allah ya bani kujerar, ba wanda bai fito ya taya ni murna ba a cikinsu. Kuma suka fito ƙwarsu da ƙwarkwatarsu ake yin hidimar tare da su na ganin cewar muna da ƙudurin gyara masana'antarmu, su ma kuma duka kuma tare da su ake yi a hakan ma a yanzu da ake ciki. So don haka a dukkaninsu ina musu fatan alheri, kuma ina addu'ar Allah Ubangiji ya aiko da babban rabo ga duk wanda ya taimaka wannan gwamnati har aka zo aka kafa ta. Kuma na san babban burin mai girma gwamna shine ya ga cewar ya samar da daidaito, ya faranta wa duk wani masoyinsa da aka fito aka yaƙi, aka yi duk irin abin da aka yi domin a ga cewar an tabbatar da nasara NNPP a cikin jihar Kano. Kuma da sannu a hankali za ka gaji kowa ya rabauta da babban rabo.
To a Abba Mustapha, za mu je ga fara karanto sakonnin a masu sauraro a dandalinmu na sada zumunta da ke Facebook, inda gaskiya masu saƙon fatan alkhairi sun fi yawa, kuma akwai saƙonni sama da 200 wanda mutane suka turo tun daga wancan satin har zuwa yanzu. To amma na san lokaci ba zai ba mu dama mu karanto na kowa ba, don haka wanda hannun ya hau kai shi za mu karanto, wanda bai ji sakonsa ba ya yi mana afuwa ya kuma tara a gaba. Akwai saƙon Adamu Zubairu a Warawa wanda yake cewa yana maka fatan alkhairi tare da fatan Allah ya taya ka riko wajen sauke wannan nauyi da aka dora maka.
Amin, addu'a da nake nema kenan.
Sai kuma saƙon Zaharaddin B Hassan Alkanawi wanda ya ce yauwa ya ji daɗin shigowarka wannan zaure. Shi tambayarsa a nan shine mutane a da da kuna kafin samun wannan matsayi naka ba kwa tare da su, amma tun bayan lokacin da aka ce an baka wannan kujera sai ake ta ganin hotunan ka tare da su, wasu ma har da sanya huluna na jam'iyyun da ana na alamar jam'iyyar da ana gani ba 'yan waɗannan jam'iyya ba ne sun zo taya ka muna. Wasu suna ganin cewa wai sun zo shan daɗi ne a lokacin da kuma wuya take sha ba sa tare da kai.
A ba a haka ba. Wai da suwa suke ne?
Eh to wani dai yana nuna cewa kamar akwai irin su Ali Nuhu, su a Dogon Ja, su gaje sunan da makamantansu, gaskiya ya dai rubuto suna mutane da yawa.
To yanzu fi Sabilillahi shi wanda yake faɗa in ya ce Ali Nuhu, bai san Ali Nuhu aminan Abba Almustapha ba ne? Bai san cewar ya je ya duba yanzu na bashi, ya je ya duba fejika na gaba ɗaya na sada zumunta na social media ya gani zan iya yin posting ɗin hoto 10 babu Ali, ba mai shadda, babu su, duk wanda yake faɗan cewa sun zo su ne ma a gaba gaba. Wani ya ce da ni, a sa'abba ga kai da yan shan kai. Na ce la ila illallah. Mu siyasar mu ta industry shine a duk lokacin da ɗan mai samu, ba fa cewa aka in je in yi kwamishina na trade ba ko na police, cewa aka fa in je in kare mutunci na harkar da daraja na fina-finai. Ba su zan kare ba?
Haka.
Ya ba za su zo su fito su taya ni murna ba? Su abin da suke yi a nan gurin, idan akwai tallan 'yan siyasa da ake ta yi a Kannywood, amma fa idan aka ci nasara sosai a zo kuma a haƙura, lokacin talla ya ƙare, lokacin aiki yadda ka kai. Wato Kannywood sun iya buga siyasa. Ina son irin siyasar su.
Haka.
Kana gani fa kowa sai da ya fito, duk ɗan APC da ka sani ya yi ƙaurin suna A tallan APC a Kannywood, sai da ya fito faraka ni office.
A tallan APC. Haka.
Saboda an ajiye gabar siyasa, an ajiye differences na siyasa, yanzu lokaci ne na yaya za a yi a tsira da mutunci na sana'a. To don haka wannan wayewar ni ita nake so. Wai tsaya, ka taba ganin manyan nan suna rigima, manyan mu Manyan shugabannin ƙasar mu. Shugabannin, ka taɓa ganin suna rigima akan siyasa?
Sai dai kawai magoya baya su ta.
Sai dai magoya baya su ta yi. To amma abin shine za a ga they are on the same page. Kana can kana rigima, sai ga gama ɗansa da ɗan wanda kake rigima an haɗu za a yi aure, surukai ne. To ƙarshe dai a Kano dai kana gani dai. Kar in kama suna, amma kana ganin jagoran ɗariƙar waccan jam'iyyar da jagoran mu, jagoran duk duniya. Shi fa ya tafi ya je ɗaura auren yar ɗaya jagoran, wanda gani ake in aka haɗu magoya bayan ma
kamar za a yi kare jini
Amma shi ne waliyinta. Da Allah mu koyi siyasa mana, mu koyi siyasa daga shugabanninmu na Kannywood. Ta nuna cewa ta iya siyasa, ta burge mu, ta burge al'umma, ta burge ɗaliban ilimi musamman na kimiyyar siyasa a duniya cewar haka muke yin siyasa mai tsafta, haka muke yin siyasa. Da an zo za a gurɓata mu, ana ɗaure mana mutane, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Wannan rashin wayewa ne. Ban ga dalilin da zaka zo ka ɗaure mutum baka ba shi damar kariya, defense, ya yi defending kansa ba. Wannan zalunci ne.
Saboda wala Allah akwai wani gilli na saɓanin ra'ayi.
Eh, amma kaga a nan gurin ai ba siyasa akai ba, hauka akai. Ai siyasa ita ce lokacin da aka gama duk tallukan siyasa, aka zo kan administration, kawai sai a dawo a dukufa, yaya za a yi wa al'umma aiki, yaya za a yi a tada komaɗa, yaya za a yi kuma a gina rayuwa, tunda akwai rayuwa bayan siyasa, ita ce kuma yanzu.
Na'am. To Abba, akwai wani saƙo wanda gaskiya saƙon ya bani sha'awa daga Kabiru Ƙofa a 'yar kasuwar Shika. Ya ce gaskiya ya ji daɗi matuƙa da aka ba Abba Almustapha hukumar tace fina-finai. Domin yana zuwa karatun Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Mafiya yawancin lokuta a shekarun baya, duk lokacin da ya je yana ganin Abba Almustapha a cikin masallaci ya ji ɗaukan karatu a wurin Dr. Sani ko kuma yana sauraron karatu. Ya ce ya sha zuwa, ya fi sau a ƙirga yana ganin ka a wannan waje. To wannan abin ya ba shi sha'awa kuma ya ji daɗi, yana ganin cewa yanzu an ɗauko wanda zai kawo tarbiyyar addinin musulunci a cikin gyara harkar fina-finai.
To masha Allah, Allah na gode maka. Wato da farkon shimfiɗata na ce ni ɗalibin ilimi ne, ilimi kuma na addini da na zamani.
Haka.
Kowa ya san lokacin da na gama digiri na, sai da na yi haka da kwalin na nuna. Lokacin da na gama masters ina na ce gashi a taya na murna. Ai liɗifi ne daga Allah, rabo ne ai. Haka zalika ba Dr. Sani ba kaɗai kawai. Duk wasu karatuttuka da na san cewar ana yi wanda ina buƙatar littafin nan in gane wasu ilimi da darussa da ke cikin littafin nan, ina zuwa gaban malamai in je in ɗauka. Yawanci ni rayuwata daga magariba zuwa isha a cikin masallaci take.
Masha Allah.
To a wannan lokacin kuma sai in koya darussa, in koyi littattafai da dama na addini na, in sanya zan tunkari a mahallicinmu. Abin da yake burge ni shine ana gani na a karatuttuka kamar tafsir na Dr. Sani ko Professor Sani
Umar Rijiyar Lemo.
Umar Rijiyar Lemo. Wanda saboda ƙauna da nake wannan bawan Allah, saboda madarar iliminsa, abincin da ya fito ya nuna wa duniya shi yake sha'awa, shi na maida abinci na da na fi so a duniya.
Masha Allah.
Ina ji ya faɗa na ce to ni ma na yi adopting. Na yi adopting saboda rayuwarsa tana burge ni, irin yadda yake impacting knowledge ga miliyoyin al'umma, yana burge ni cikin lafuza masu daɗi. Lafuza masu daɗi, masu sauƙi da zaka gane. Ba shi kaɗai ba, duk malamai da nake zuwa gabansu sun sani, kuma ni mai alfahari da su ne a kowane irin lokaci. Maybe watakil irin wannan ladabin da suke bani shi ne abin da ya yi tasiri a rayuwata, mutane suke gani na ko da yaushe out of trouble. Irin kamar
Ba a ganin ka a abubuwan da suke kamar na marasa ji ƙiriniya da abubuwan da ake gani ba su dace da ba.
Kuma Daga irin gidan da na taho na taso, kullum da safe zan tashi da asuba in je in tarar da mahaifiyata. Ba na jin mahaifiyata tana yin wata ba ta sauƙi Kur'ani ba, tun da na taso a duniya ina ƙarami har yau.
Masha Allah.
So irin wannan na tasirantu. Shi yasa na ce da kai ni fa kaddara ta fim ce, kuma Allah Ubangiji yana ci gaba da bani kariya da kuma ɗaukaka a cikinta, saboda na riƙe ta zuciya ɗaya, ina ganin tasilarta ma zan iya zuwa aljanna.
To masha Allah, Abba, lokacin namu ya fara kawo jiki, bari mu ɗauki waya ko da biyu ne zuwa uku. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, a gurguje da wa muke tare?
Gurguje, sunana Mubarak Awwal Sabon Fegi Bunkure.
To, ka ji tattauna da muke da bakon Abba Al-Mustapha, mecece gudunmuwarka ko tambaya gare shi?
Alhamdulillah, na ji daɗi sosai da gayyato wannan jarumi nawa na masana'antar fina-finai ta Kannywood.
Amma yanzu ba a matsayin jarumi ya zo ba, a
Saboda kuma
Har
matsayin shugaban
ina taya shi murna
yanzu jarumi ne.
ku.
sosai sosai na samun wannan mukami. Kuma dama tun lokacin da ake yawon kamfen fata na ga kenan wannan kujera.
Eh, na'am.
Allah ya tabbatar mana, don haka gaskiya na ji daɗi sosai sosai, ina taya shi murna sosai sosai.
To masha Allah, muna godiya.
Mubarak Awal Sabon Fegi Bunkure, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Ina godiya. Ina godiya.
To masha Allah, yana godiya. Bari mu ga ko za mu sake samun wani layin kafin mu karkare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, a gurguje da muke tare.
To, kai tsaye kuna tare da Muhammad Aminu ya san Naiba.
To Muhammad Aminu, me ce tambaya ka ko kuma fatan alkhairi ga Abba Al-Mustapha, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano?
Ni tambaya ta shine kamar a irin gidajen kallon bol na cikin unguwanni da irin a event center ɗin nan da ake, za ka ga wasu ma ba event din ba ne, kamar wurare ne da haka za a buɗe su a cikin unguwanni. Ana ire-iren wayannan tarurrukan. To a kamar akwai wani tsari da suka fito da shi wajen tantance ire-iren waɗannan wuraren, saboda za ka ga suna zama barazana ga tarbiyya, wasu kuma kamar gidajen kallon suna zama kamar takura a ga makota. To suna da wani tsari ne na samar da tsari kyakkyawa a cikin wannan ɓangaren? Wannan ita ce tambaya ta, fatan za ku tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya Abba, ka ji tambaya.
To, na ji daɗin wannan tambayar, kuma albishirinka mai tambaya. Ka sani cewar yanzu gidan kallo da ake kiran shi da Soccer Viewing Center da kuma gidajen event,
Biki, bukunkuna, taron biki.
gurin biki da sauransu, baya ƙarƙashin wannan hukuma tawa.
Na'am.
Amma muna ƙoƙari saboda hukuma mu ce da take da alhaki da abin, sai aka samu sakaci na shugabanci, aka karɓe wa'annan gidajen saboda ɗan abin da ake samu aka maida su wata hukumar ba tawa ba.
Ƙarƙashin wasu hukuma. Na'am.
To amma yanzu cikin ikon Allah muna ta ƙoƙarin yadda za a yi a dawo mana da gidajen domin mu ba su tsare-tsare yadda ya kamata, kuma yadda ba za a takura ba, yadda za ta zamo cewar akwai tsafta a irin wa'annan guraren sosai.
Na'am.
Na gode.
Assalamu alaikum, kai ne mai waya na ƙarshe, da wa muke tare? Wa alaikum assalam, za ɗaga murya.
To, tambaya ta yi ina zuwa gaba, barka da zuwa.
Na'am, wa muke tare?
To, kana tare da Fara mai kallon Johnson.
To masha Allah, mene ce tambayar ka ko fatan alkhairi gare shi?
Lala, wani tanadi aka yi kuma ƙananan mawaƙa ne don suna ganin an taso da su ƙarƙashin shugabancin nasa? A wuta lai fara da ke.
To masha Allah. Abba, wani tanadi aka yi wa mawaƙa?
Eh, ai na gaya maka kowa ba ma mawaka ba, duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan yana da ƙungiya, za su da ƙungiya muke yin magana ta nan za a samu capacity building. Mu abin shine so muke mu samar da ilimi a cikin harkar ilimi in such a way that a koya maka ma sana'ar ya ake yin ta, ethics ɗinta, etiquette ɗinta, da duk wani abu da ya dace ka sani akan sana'ar, yadda za ka samu iliminta.
Na'am.
Shi muke ma fara so. Daga nan kuma ai ɗaukaka ta Allah ce. Kana ƙaramin mawaƙi, wataƙila kai abin da za ka zo ka shahara a cikin 'yan mintuna ko a cikin 'yan daƙiƙoƙi ko cikin awanni ko kwanaki ko watanni ko shekaru kaɗan. Wannan kuma lokacin ɗaukaka ba ta zuwa har sai an sha gwagwarmaya. Amma dai duk abin shine mu samar da enabling playground, wani dandali da ya zamo cewar za ka iya zuwa ka sami ilimi na gogewa da sauransu, kuma sana'ar ka san darajarta, ka san maya ake yin ta.
Na'am.
Shine ɗaukaka kuma ai ta Allah ce, sai a ci gaba da yi ana ta addu'a har lokacin da ɗaukaka za ta zo. From there kuma sai a fara gwagwarmaya da ya za a iya riƙe ita kanta ɗaukakar.
Abba, menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano, musamman ma 'ya'yan masana'antar fina-finai, akan wannan shugabanci da Allah ya baka ta hukumar tace fina-finai ta jihar Kano?
Eh to, na faɗa, na ƙara faɗa, yanzu zan faɗa, kujerar nan da nake kai ba kujera ta bace, kujerar Kannywood ce, kujera ce kuma ta al'ummar jihar Kano. Shine nake so gaba ɗaya a zo a haɗa a dunkule. Tsintsiya idan tana ɗaure za ka iya komai, amma idan ka warware ta to ba abin da zaka iya, sai dai ka dinga ganin sticks ɗin a hannunka. Abin da nake nufi a nan shine mu zo mu haɗu da shawarwari da ƙwarin gwiwa da support da love da encouragement duka da addu'o'i da sauransu, domin ganin cewar mun fita kunyar al'ummar jihar Kano, mun fita kunyar mai girma Gwamnan jihar Kano da ya ɗauko ɗan cikin masana'antar ya ƙara damƙa masa wannan kujera lintsimiya mai albarka. Da ƙarshe, a al'umma, ina fatan alheri a gare ku. Nima ina son ku ci gaba da yi min addu'a, addu'ar fata alheri da addu'ar Allah Ubangiji ya kama min, ya ƙara buɗe min, ya iya min a duk inda gurin da ba zan iya ba. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Daga ƙarshe, kalmata ta ƙarshe shine sai godiya.
To mu ma daga nan mita 97.3 a zangon FM Rahama Radio muna cewa sai godiya. Da haka ne tattaunawa tamu ta kawo ƙarshe tare da Abba Almustapha, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, kuma kun ji bayanai da tanade-tanade ya dai domin kawo gyara a cikin wannan masana'anta da kuma jihar Kano baki ɗaya. Abba, muna godiya. Mu ma daga wannan kafa muna cewa Allah ya taya karko, kuma Allah ya taya ka sauke nauyin al'ummar jihar Kano.
Allahumma amin.
A madadin hukumar gudanarwa ta wannan kafa mai albarka Rahama Radio farin cikin al'umma, ni Mustapha bin Adam da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu kasance a wani makamancin shirin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.